Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Gidan Gandu. Mota ta shiga suka tafi. Duk da lokacin tashi bai yi ba, amma ta bar aikin a wajen mataimakinta kawai. Allah sarki, wannan kenan. Ma saurare na, idan ba ku manta ba, a daidai nan muka dakata a cikin littafi na 20, sai kuma shige na 21 kai tsaye. Suna shiga gidan, kowa kallo ya bi su da shi. Shi ko Baba Shehu ƙofar sa ya zo zai shiga. Inna Larai ce ta yi tsalle ta dire a bakin ƙofar, tana masa wani kallon na san me yake faruwa. Bai yi mata magana ba, sai tsayawa da yana kallanta. Samima ce da haushi ya kama ta ganin za su fara faɗin nasu a gaban yara, ta ce, "Wai ke kam Inna Larai, me yasa kike haka ne? Ke har kina da kaifin gwiwan da zaki yi wata magana akan laifin wani, hakan ma mijinki? Na gan daman kin san yana aikatawa, ba wai baki sani ba. Kawai yanzu ne aka kama shi hannu dumu-dumu, kamar yadda ke ma ya san halin da kike aikatawa. Ko kin manta lokacin da kike bin manyan unguwa akan zaki dawo ɗakin ki, lokacin da shi ma ya ganki da malam mai gani har an ji na anguwar kan tudu ya sake ki? Idan kuma ke kin ga dakata haka ya isa. Naji bana son wani tone-tone, shegiyar yarinya kawai. Sai ka ce ke ɗin ta Allah ce, sai ka ce ke ɗin Allah da Annabi ke bi yanda ya kamata. Naji zan bar shi shiga, amma ba dai ya taɓar min kayan amfani ba, sai ya tsarkake tukunna." Shi dai wucewa yayi ya bar ta a wajen tana ta sababi kaman an aiko ta. Can wajen isha'i ne, bayan an yi magariba, Baba Umaru ya aika aka kira masa dukkanin 'yan matan gidan. Har bakin turakarsa suka je, kowa ta samu wajen zama ta zauna. Gyaran murya ya fara tare da godiya ga Allah tukunna. "Na san kun yi mamakin tara ku da na yi, ba dan komai ba ne sai dan na gargade ku sannan na baku umarni. A gaskiya na gaji da ganin masu hira a ƙofar gida kaman ku su Samira, sannan kuma da masu jawo magana, wato irin su Samima. Saurayin Zainab ya ba da uzurin cewa bai gama gini ba, ga kuma wani aiki da ya samu yana buƙatar zuwa service. Don haka ina mai baku umarnin kowa a cikin ku ta fitar da miji, dan duk tare za a yi auren ku, babu wadda za ta sake zama na gaji haka sai na ji da masu tasowa. Idan kuma ba ku fitar ba, to in lokaci yayi ko ma waye zan aura ma yarinya, zaɓi ya rage ga naku. Ku tashi ku tafi, na sallame ku." Kowa tashi yayi ya nufi harkar gabansa. Masu surutu suna yi, ita kuwa Samima hakan bai dame ta ba, dan duk cikin zancensa babu wanda ta saka a mizanin gaskiya bari har ya dame ta. Ai zance ne ma a ce wai ita ce za ta yi aure. Da haka zancen ya wuce, kowa ya ci gaba da abin da yake gabansa. Harkan aikinta kuwa sai abin da ya ci gaba, don ko wata bata cika ba amma sunanta ya zagaye inda mutum baya tsammani a faɗin garin. Da daddare suna kwance ɗakin shiru, kowa yana harkarsa. Samima kam aiki take yi a cikin system na wajen aikinta. Samira ce ta shigo ɗauke da leda a hannunta, wai wani sai wani ɗaga kai take yi. Da gargajewa ta yi a tsakar ɗakin tana fito da duk abin da yake cikin ledar. Da biyu take yin abin da take dan kawai su Salma su gani. Kai, ko a tarihi ban taɓa ganin yadda masoyi yake kula da masoyiyarsa kamar Umar Je ba. Gaskiya na yarda ba kyau ne da kwalliya yake sa mace ta yi farin jini ba. Idan ita mai sa'a ce shikenan, saboda bakin jini har ana bin sa gida amma ba a same shi ba. Har ya tako har wajena ya zaɓi sarauniyarsa. Haka ta ci gaba da surutanta da zarar bono, amma babu wanda ya tanka mata, dan gwara ma Salma ta ja tsaki, amma Samima kam ko daga idananta daga kan system ɗinta bata yi ba. "Salma, bismillah, ga kayan daɗi wanda ba a ci a gida ba, wanda ba a ci a gida fa. Ke Samira, iskancin ya ishe ki haka, ko dan kin ga mun zuba miki ido ne iye? To ba ma ci a gidan, ke ɗin ci kike yi ne? Banza, sabuwar shiga kawai a cikin harkar." Dariya Samira ta sheke da ita, dan dama so take wani ya tanka mata a cikin su. "Eh, sabuwar shigar shi yasa na ga daga shigata na kamo babban kifi dan gidan manya, saboda na cika mace. Wace macen kika cika? Ko kina zaton babu wanda ya san asirin da kuka yi masa ne ke da uwarki, kuka tarkatar da hankalinsa daga kan Samima zuwa naki? Ai kowa ma yaga kallon da yake miki ya san ba a hankalinsa yake ba. Idan har kina ji da ke mace ce, ai sai ki kallame shi ta kissa ba ta asiri ba.
Bakin ciki ne ya kama Samira jin abin da Salma take faɗa mata. Bata san lokacin da ta kai mata raruma suka fara faɗa ba. Cikin hankali, cikin kankanin lokaci duk suka tuburmuje naman kajin da lemun a kasa. Feduwar da Samima ta yi ne ya sa su tsayawa, sai a sannan suka ga irin ta'adin da suka yi da abincin. Karnukan ne suka shigo da gudu, don yanzu har da wani ƙarami ma a cikinsu wanda Samima ta samo shi a hanya yana halin jinya. Yanzu watansa ɗaya kenan har ya koma kaman ba shi ba, dan dama ita haka halinta yake. Yawancin abubuwa da suke karkashinta taimako ne yake haɗa ta da su, shi yasa ko da kuɗi babu wanda ya isa ya siye yardarta a wajen wanda yake nata. Hannu ta miƙa tare da nuna musu saman da yake kasa a babbaje, amin naman da yake kasa a babbaje. Su kuwa dama jira suke yi kare da nama, ai babu batun jira. Sororo Samira ta tsaya tana kallon Samima wanda ta bawa karnukanta naman da sai da ta hada da ba da jikinta kafin ta samu, duk dan ta zo ta yi burga a gabansu. Dan kallon yadda yake mata mutane suke gani, amma har yanzu bata wani mallaki zuciyarsa yadda take so ba. Kawai idan ta yi magana ne yakan aiwatarwa, amma dan shi a karan kansa baya yi mata abu dan ra'ayinsa kawai. Me kika aikata haka Samima? Namar nawa da na shigo da shi kika bawa karnukan ki suke cinyewa? Yanzu ya tashi daga naki ai, tunda kin gama da shi ta hanyar zubar da shi a kasa. Kin ga ya zama na karnuka, tunda dama abincin kasa su ake bawa, dan kar na wahalar da ke ne kawai na ba su. Menene laifina a ciki to? Har ta buɗe baki za ta yi magana, Samima ta saka hannunta a baki da alamar ta yi mata shiru. Bana son dogon surutu, aiki nake yi, kuma na riga na faɗa miki dalili. Idan har kika sake cewa ta kuma akan maganar, to umarni zan ba su suna gamawa da naman su koma kan naki naman. In kuma kin Musa ki gwada. Ga kwaɗayi yana cin Samira, ga kuma haushin yanda ta samu naman amma bata ci ba, ga kuma takaicin bata da ikon yin komai akan abin da Samima ta yi mata. Don haka haɗiyan yawo kawai ta yi ta fice a ɗakin. Duk da tana ganin Salma tana mata dariyar mugunta, amma bata kula ta ba. Ɗakin Inna Ramatu ta shiga, ta same ta tana ta naɗe kayan wanki akan gado. Daga ido ta yi ta kalli Samira ɗin wanda sai kumburi take yi dan bakin ciki. Ke kuma me kika tsaya min akai kaman kububuwa? Umma, da na fasa, amma yanzu ina so a zartar da aikin kawai. So nake yanzu duk wani aiki da zai rikita kwakwalwar Samima ta haukace to a yi mata. Umma, idan da dama ma ta daina yin komai a rayuwarta, ta zama tamkar mutum mutumi. Kin dawo hankalinki kenan. Lokacin da nake nuna miki gabar ayyan ma kike dosa. Dama na faɗa muku matuƙar tana numfashi sannan babu wani abu na ɗauri da aka yi mata, to babu wanda zai rayuwar farin ciki kaf a cikin gidan nan. Umma, har da Salma ma ina so a yi mata wani abu. Ke rabani da taɓa Salma. Uwarta ma ba a zaune take ba, sannan ita ba ita ce matsalar ki ba a halin yanzu. Su kansu mutanen gidan in dai akan Samima ne to suna cikin tashin hankali idan asirin kanta ya karye. Ke kina tunanin iya ni kaɗai ce kawai mai hannu a cikin aikin? Akwai abin da ya faru wanda iya mu muka sani kawai. Yanzu dai a bar wannan zancen tunda kin ce kin amince shi kenan. Dama tun farko ke ce kika yi min gardama. Boka ya ce baya buƙatar kuɗin mu, shi dai burinsa kawai ki kwana a wajensa, to duk wani abu da muke buƙata zai tabbata. Kin ga koma menene sai ki tambaye shi kawai. Sai dai daga yanzu ki daina tuntuɓar ta da faɗa saboda kar ta gano me yake faruwa. To shikenan, ai ko gobe ma zan tafi. Sai ki ce wa Baba Umaru na tafi kauyen kawanki saboda kin san baya son fitar mu kwana a wani wajen. A yanzu na tsani Samima ɗin nan, dan idan muna zaune da Umaru je har kira na yake fada sunanta. Yanzu dai mun gama magana, kuma sannan ki faɗa masa ya turo da magabatansa idan kuna hira, saboda da wurwuri ake dukan ƙarfe kafin yayi sanyi. Yau da safe kasancewar weekend ne babu zuwa wajen aiki, kowa yana gidansu. Sallama aka yi wa Samima ana neman ta a waje. Sai ka ce namiji, babu alamar tambayar wani kafin ta fita. Haka ta yafa gyalanta, gyalan a bayar da ke jikinta, ta fita zuwa ganin mai sallamar. Mamaki ta yi da ta ga burgune da Sarayya a bayan mashin ɗinsa suna kallanta, fuskar su ɗauke da murmushi.
Ita ma karasawa ta yi kusan su, sai dai sabanin su ita fuskarta babu alamar nuna wani reaction a ciki. Menene ya faru na ganku da ranar nan haka? Shugaba, alkhairi ne, amma ga Sarayya nan za ku shiga ciki ta yi miki bayani. Ni zan je wani waje ne, idan na dawo zan mai da ita gidan. Kallon Sarayya ta yi tare da cewa, ke har yanzu kina yawon banzar ko? Baki daina ba? Ba na gargaɗe ki da bawa kowa lokacinki a arha ba? Ko baki karanta takardar agreement ɗinmu ba? A'a shugaba, wallahi na karanta, kuma bana bin kowa yawo yanzu. Kawai wannan ɗin ma wani abu ne daban, kuma zan yi miki bayani. Daga kai tai kawai alamar taji kafin ta maida hankalinta kan Burgu. Kai kuma dama ɗazu nake shirin kiranka akan batun taron da za a yi na sanatoci ranar Monday. Ku tabbatar kun shirya wajen kula da zirga-zirgar mutane da cike hanya saboda kar a samu matsala. Shikenan, zan same su mu yi maganar. Sauka Sarayya ta yi daga kan mashin ɗin tana kallon Samima da idanunta so in na site kaman ba ita bace mai filla rashin mutunci. Ita ma Samima kallanta ta yi sau ɗaya tare da juyawa cikin gidan. Ganin ta tafi ne yasa Sarayya sake kallon Burgu da alamar tambaya, ta bi ta kuma ta bi ta ne ko ta tsaya? Ki bi bayanta kawai, kin ga ta yi miki nisa, tunda kika ga ta yi haka tana nufin ki bi bayanta ne, saboda kin san ba magana za ta yi miki ba kamar sauran mutane. Da haka Sarayya da ɗan gudu-gudu saboda ta yi mata ɗin nisa, tana yi wa kuma Burgu bye bye wanda ya tada mashin ɗin yana shirin barin wajen. Tun daga shigar su take ta kalle kallon cikin gidan wanda yake da kofofi da yawa a ciki. Tana jin labarinsa, amma wannan shine zuwanta na farko. Wata ƙofa ta ga sun nufa, sai ga su a ɗakin su Samima. A bakin gado ta zauna, yayin da Samima ita kuma ta fita waje, sai ga ta da pure water a plate. Ajiyewa ta yi a gaban Sarayya wanda ta haɗe jikinta waje ɗaya tana ta kalle kallon wajen. Ke kallon me kike yi ne tun ɗazu? Kin ce min akwai abin da zaki faɗa min, kuma na ga kin zo kin yi shiru baki ce komai ba. A to dama shugaba, ko na ce anti Samima, dama ni da Ahmad Burgu ne muke soyayya. To shine ba mu san yadda abin zai faru ba, sai muka yanke shawarar faɗa miki tukunna. Duk da yadda kika yanke akai, duk yanda kika yanke akai, to ni kuma ni ce mai yankewa abin da yake cikin rayuwarku. Ni babu ruwana da hakan, saboda babu wanda nake yi wa dole a cikin tsarina, bare kuma saka shi dole sai ya bi tsarina. Sai dai idan har ya yarda da cewa zai zauna da ni, to wannan kuma daban. Eh dama haka ne. Eh dama ba haka ba ne anti Samima, ni ce ma nace dole sai mun faɗa miki saboda iyayena sun amince da zamana a wajenki, duk da sun san ba abu ne mai kyau nake niyyar yi, amma kuma sun yarda da ke ba ni ba. Sannan tunda dukkaninmu ni da shi a ƙarƙashin ki muke, ina ga ke kamata ki shige mana gaba wajen haɗa kan iyayenmu da yi musu bayani. Dan Allah kar ki ce a'a, ke kaɗai nake ganin zan samu goyon baya. Wani abin a rayuwata rashin ƴar uwa mace da kuma rashin samun abokiya ta gari mai hankali shi ya fara saka rayuwata cikin hakan. Sai dai a yanzu ni ba ganin ki nake a iya shugabata ba, har da ma ƴar uwata. Dan Allah ina so ki ɗauke ni a matsayin hakan. Numfasawa Samima ta yi kafin ta ce, shikenan, insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan tunda kin saka yardarki a gare ni. Yauwa, nagode anti Samima, Allah ya biya ki. Daga haka suka bar zancen akan za ta yi musu nata ƙoƙarin, amma su ma su sanar da iyayensu akwai mitin da za su yi da ita. Daɗi ne ya kama Sarayya har bata san lokacin da ta rungume Samima don farin ciki ba. Taɗi suka ɗan fara yi bayan wannan zancen, wanda kusan rabin maganar Sarayya ce take yi, don ita bata iya a zauna ana taɗi ba irin na mata. Sai wajen la'asar kafin Burgu ya zo ya ɗauke ta suka tafi, wanda duk zamanta a ɗakin su Salma ba su kula ta ba. Ita ma kuwa da ba baya bace a rashin mutunci, sai abin ya tafi a balance, don ita ma kaman bata samu mutane a ɗakin ba haka ta yi. Tun yinin ranar Samima take jin faduwar gaba, ga kuma wani nauyi da kirjinta yake yi mata wanda bata san dalili ba. Ta dawo daga raka Sarayya za ta shiga ɗaki ta ji kamar alamar ana kiranta da ƙarfi. Bata wani ba da reaction akan hakan ba, duk da cewa zuwa sannan Ta tabbatar wani ne yake turo mata wani abun, kasancewar ba wannan ne karo na farko da ake mata, kuma tana da masaniya akai. Haba Manjo, ka gyara hannun mana na gyara maka rigar. Wallahi har da ragwancin kama yanzu kam tunda ciwon ya warke, ai sai ka bar ni na ji da ƴaƴanka ma. Wai ni kullum me yasa kike son janjani kullum cikin fada? Ni kan bana ce miki ba zan kare shaye-shaye ba, zan nemi sana'a na rinƙa yi. Ya rage naka kuma in kana so ma ka ci gaba. Shiru yayi yana jinta, shi dai bukatarsa ta zubo masa wainar da take yi ta rana ya ci tukunna, komai ma sai a yi. Hakan kuwa aka yi, tana zubowa ya gyara hannunsa yana dandalar miyar ganyen Masar yana antayawa a bakinsa. Ko maganarsa baka ji. Gaskiya na yi sa'a da na same ki, dan na ji an ce Sule har yanzu baya tashi. Wani bakin tsuntsu ne yake ta binta mai kama da hankaka a wani waje mai surkukiyar gaske. Dubawa ta yi ta ga babu komai a jikinta sai wani farin yadi an yana jikinta da shi. Ganin babu mafita ne ya sa ta firmawa da gudu, shi kuwa ya bi ta a baya yana mata irin kara mai ratsa cikin kunnuwa. Sun daɗe suna gudu har suka iso wani waje da har ba za ta bulle ba sai wata babbar katanga wanda iya ganin mutum baya iya ganin ta. A can kuwa cikin surkukiyar daji da kuma tsohon dare, mutane biyu ne a zaune wanda saboda maita da kuma san abin duniya ba su da niyyar kwanciya bacci irin na kowane ɗan adam. Samira ce ta kalli bokan da yake mata aikin ta ce, "To yanzu kana ganin aikin zai yi kuwa?" "Eh, zai yi mana. Yanzu haka tana can tana mafarki saboda mun yi nasarar kama kurwarta tun ɗazu. Yanzu wancan tsuntsun da kike gani wanda muka tsire shi da allura uku bayan mun saka masa gashinta a cikin bakin shi kafin mu kashe shi, to ruhinsa zai bayyana a cikin mafarkinta. Duk inda kuma ya ji mata ciwo to ba zai warke ba, sai dai ciwon ya ci gaba da yaɗuwa irin na uwarta." Leka kwaryar da ke gaban bokan Samira ta yi dan ganin menene a ciki. Idanta ne yayi tozali da bidiyon abin da yake afkuwa a cikin mafarkin Samima. Da dai inda bokan ya saka wani abu mai kaman katanga a gabanta saboda hana ta damar wucewa. Duk da gudun da ta yi, amma babu alamar gajiya ko haki a jikinta, sai dai rashin ganin hanyar da za ta ci gaba da gudun yasa ta juya tana kallon bakin tsuntsun da yake nufowa wajenta cikin sauri, gudu da yafi na ƙarfin tsuntsaye a gaske. Sai ya zo dab da ita kafin ta miƙa hannunta tare da cewa, "Tsaya haka, an gama wasan ya kai wannan bakin ruhi. Kayi kuskuren biyo ni har wannan wajen. Daga inda kake ina jiyo wani ɓangare na jikina a tare da kai, don haka ina mai umartar ka da ka tsaya a inda kake. Idan kuma kai gangancin matsowa, to mutuwar ma sai ta fi maka sauƙi." Cak ya tsaya a wajen yana daddaga fuka-fukansa kaman ya ga ubangidansa. Matsawa ta yi inda yake tare da cewa, "Yaron kirki, a ce dai kana jin magana." Dago idanunta ta yi wanda yayi ya canja ya zama jini, tana kallon sama daidai wajen da su Samira suke kallanta. Gashin kanta ma yana ɗagawa a iska tamkar fatalwar da ta fito daga sabon kabari. "Kin yi kuskure da ke daga ke har shi ɗin. A tunaninku ban san duk abin da kuke iman ba ne? Na sani. Dukanku kuma ba barin ku zan yi ba ku tafi a banza, tunda yanzu har kun fara yin bakin asiri da kuma ruhin da bai yi muku komai ba. Duk da nakan ɗauki ruhi, amma bana taɓa ruhin da bai da laifi, ko da kuwa na so hakan. Amma ko kun saka kanku ciki saboda ku azzalumai ne masu cutarwa. Ha ha ha, ƙananan 'yan iska, kuna tunanin za ku iya yi min wani abu a duniyar mafarki ne wanda take ita ma duniya ta ce? Kai daga nan ina so ka yanka hannunka har sai jininka ya gama zubewa. Ke kuma ba zan yi miki komai ba, kin ci albarkacin 'yan uwantaka, amma za ki karɓi naki hukuncin ko ba yau ba kuwa. Idan na barki da halin da kike shirin shiga ma ya ishe ki. Sannan idan kin dawo ki gargaɗi uwarki abin da na faɗa miki cewa kar ta kuskura ta sake shiga gonata. Idan kuma wani ya ji abin da ya faru a nan wajen, to sunanki matacciya." Abin bai kara bawa Samira mamaki ba sai da ta ga yanda bokan ya ɗauki wuka ya yanka wuyansa da ita, sannan jinin yana tafiya direct zuwa cikin kwaryan wajen da Samima take.
Ko motsin kasawa ta yi har jinin bokan ya kare ya fita a wajen. Ita kuma kwaryar ta fashe. Wani dogon numfashi Samira ta ja kafin ta tashi ta furma da gudu zuwa cikin gari da kafarta duk da tsohon dare. Tashi ta yi daga baccin duk da har sannan gari bai waye ba, don ko a salatu ba a yi ba. Hankalin ta kwance ta tashi ta ɗebo ruwa ta sha kafin ta koma ta kwanta, sai dai babu alamar bacci a idanunta, don haka kallon rufin ɗakin kawai take yi. Idan ta tuna wani abu sai ta yi murmushi, wani kuma ta jijjiga kai. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku kawai a littafi.